Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan zaure namu na al'adu. Zaure ne na Dr. Alhaji Kabiru Ɗan Asabe, inda ake gabatar muku da al'amura daban-daban dangane da al'adunmu na yau da kullum. Ni taku Amina Ɗanlami Salihu nake muku lale marhaban da zuwan shirin. Kamar yadda muka sani, a koda yaushe zauren na tattaunawa ne akan al'adu mabambanta da ke nan arewacinmu na Najeriya. Yau za mu tattauna ne akan al'adan harshen Gwari bisa lamura irin na kiɗe-kiɗe da kuma raye-raye. Al'adar Gwari da kuma waɗansu al'adu irin na Hausa, kowa ya san cewa kiɗa da rawa tana taka muhimmiyar abu wurin ganin an bunƙasa al'adu. Misali, al'adar Hausa, kowa ya san cewa kiɗa da waƙa ta bayar wurin ɗaukaka al'adu mabambanta. Mun sani cewa mawaƙa irin Dr. Mamman Shata, Barmani Choge sun bayar da muhimmin gudunmawa wurin ɗaukaka al'adun Hausa. Shin Gwarawa su ma suna da irin waɗannan mawaƙan? Wannan shi ne dalilin da ya sa yau na yi tattaki na musamman ganin na zo mu bincika mu kuma yi fira da fitaccen mawaƙin nan, wato DDK, wanda shi ne ya yi waƙanmu na Bayana Na Ciwo. Ko kun san shi? Na san da yawa kun san shi. Amma kafin na gayyato shi, zan so idan wannan shi ne farkon shigowanka zauren, ka yi mana like, ka yi subscribe, ka kuma ka manta ka danna mana wannan ƙararrawan. Na gode, na san kun riga kun yi haka. Bari na gayyato baƙonmu na yau, wato DDK. Barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Yawwa.
Sannu sannu. Ala be lafiya ko?
Lafiya.
To sannu. Yawwa. Yawwa. Madalla. To sannu da zuwa fa.
Yawwa.
Yawwa.
An iso lafiya.
Lafiya lau. Sannu.
Masana akan al'adu sun nuna kyawun bunƙasa na sauran ɗaukaka al'ada yakan zo ne musamman a gun kiɗe-kiɗe da raye-raye. Mece ce waƙa a harshen Gwari? Ta yaya za mu yi mu bunƙasa ta? Kuma ta yaya za mu yi mu ga mun ɗaukaka ta har waɗansu sun yadda sun kuma amince da yinta a ko'ina suke a faɗin duniya? Malam DDK, muna maka barka da zuwa filinmu na Dr. Kabir Ɗan Asabe.
Barkanmu dai.
Yawwa.
Barkanmu. Yawwa. To, ta farko dai zan yi sallama ta addinin Musulunci. Sunana Ismail Abdullahi, wanda aka fi sani na da DDK, mawaƙin Bayana Na Ciwo. Masoyana da masoyan wannan gidan talabijin, ina muku maraba da warhaka. Zan muku sallama ta addinin Musulunci yanda aka tanadar mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi tabarakallahu. Allah, ina muku godiya da ganina a wannan gida, ina kuma farin ciki.
To, Malam Ismail DDK, kamar yadda muka sani, al'ummomi da yawa sun ɗaukaka akan harshensu. Yau mun zo ne mu tattauna da kai akan harshenka na Gbagyi. Wai shin mene ne harshen Gbagyi a fannin rawa da kuma raye-raye?
To, na gode da wannan tambaya da kika yi min. Waƙa da kiɗa da raye-raye abu ne da yake bunƙasa ma'ana gargajiyanmu, al'adunmu. Idan aka yi shi kamar nishaɗi ne. Al'adu namu na Gwarawa da muke yi, kamar misali mu fara ta fannin kiɗa, don saboda idan ba kiɗa ba waƙa, ko ba haka ba ne? Ta farko dai da muka tashi tun zamanin iyayenmu, mun samu kiɗan da aka kawo, ma'ana wato ita asalin kabulu. Kabulu kiɗa ce wanda ake buga ta ko wurin gona, wurin noma, ko kuma wurin biki ta aure, ko biki wata dai sha'ani haka a karkaranmu. Ma'ana kabulu ita muke amfani da shi a yi waƙa, a yi rawa, a rere dai har a ji daɗi, mu nishaɗi dai kawai tsakaninmu da juna.
To banda kabulu akwai wasu ire-iren waƙoƙi na al'adun Gbagyi?
Eh to, akwai su da dama da yawa, kamar su akwai ashama, Akwai su amulo, akwai su agbaloi, duk muna da muka musu amulabi, muna da ainihin mulo kaman kiɗan marigayi, Allah ya ji ƙansa, watan Shatan Gwari, wanda muke sanin shi da laƙanin cewa Walo. Ka ga ire-iren waɗannan su ma kiɗa ne da muke nishaɗi da su a karkaranmu.
To waɗanda suka san kiɗi na kabulu sukan sa waɗansu kayayyaki wanda suke rawa da su, waɗansu irin kaya ne?
To na haka ne, rawan kabulu an fara ta da wanda muke cewa akakawi, akakawi, abuwaƙi. Ma'ana abuwaƙi su ne wanda suke sa wasu kayayyaki kaman ciyawa. Za ka gan ciyawa ce suka ɗaura kafaɗansu da ƙwanƙwasonsu da nan faɗin jikinsu, shi ne muke kiran abuwaƙi. Akakawi kuma su ne wanda za su rufe jikinsu, babu inda za ka gani, hatta nan ƙwayan idonsu ma ba za ka gani ba, su muke kiran akakawi. Su da buwaƙi, buwaƙi dai za ka gan fuskansu, ciyawa ne kuma aka yi, amma kuma kakawi daga kai har ƙafa dai, daga nan tsakanin ƙafansu ne za ka gani. Su ne suke wannan rawan kabulu sosai. Sannan kuma muna da kaman bori wanda suke rawan kabulu. Ta farko muna da agbanu. Agbanu su ne masu sa fararen kaya, akwai mata da maza, su suke kamar agbanu. Akwai amadawa, akwai amadawa. Ka ga duk su ne nan, su ne suke rawan kabulu ainihin a gargajiyance, su ne suke wannan rawan. Ka gan buwaƙi, gbanu, amadawa, akakawi.
So waɗannan su ne ire-iren kiɗe-kiɗe irin na Baƙi kenan. To ta yaya kake ganin irin waɗannan kiɗe-kiɗen da raye-rayen za su taimaka wurin ɗaukaka harshen Baƙi?
To tabbas gaskiya wannan gaskiya ne. Kamar ita buwaƙi asalin kanta gargajiya ce da ba a wasa da shi. A zamaninmu na iyaye, ba ta na zamanin yanzu ba. Kamar su buwaƙi, yau in aka ce agbanu da madawa yau suna da wasa, a misali a wata gari haka a karkaranmu. To Allah da ikon shi, ka san Allah shi mai komai, sai wannan kuma gargajiyan da muka tashi muna ganin iyaye na yi. Madawa da gbanu sukan ɗan kame, kamar in Allah zai sako ruwa a wannan lokacin, saboda wannan nishaɗin da za mu yi cikin karkararmu mu ji daɗin juna, sai ga an ɗan ƙoƙarta, an ɗan dakatar da wannan daman, an yi a gargajiyance, ka ga an samu an yi wasa. To shi buwaƙi da
Wato sukan tsayar da ruwa kenan.
Sukan ɗan dakatar da ya sauko don ya hana mu nishaɗi da za a yi a Wannan lokaci.
kada ruwa ya sauko don ya hana wannan wasa.
Sannan kuma waɗannan rawa a zamanin idan an fito fage, duk wani mai miyagun hali, misali kana sata, kana maita, idan ka kusanci wannan guri, to masha Allahu asirinka zai tonu.
Ikon Allah.
To ka gani ko mun amfane shi. So madawa da buwaƙi da gbanu kenan. So zamanin iyaye, idan aka ce maka buwaƙi, gbanu suna yi. Sannan wannan kuma wanda muke cewa buwaƙi, ciyawan nan nasu da ka sani baka sani ba, da zaran ya faɗi ƙasa, in ka gan shi a ƙasa ba a ɗauka shi a wuce da shi, sai dai ka ɗauka ka miƙa musu.
Ikon Allah.
Saboda idan ka wuce da shi yakan daburtar da wani lamari a gari, a wannan garin, sai ka ji an samu matsala a wannan lokaci. To ka gani a gargajiya ya taimaka mana a bancin nishaɗi kenan.
Ikon Allah.
Ka gani akwai taimako, saboda ko kamar yanzu zamani da muke ciki, a ce wasu miyagun mutane sun shigo gari, ya ci gari, kamar misali ɓarayi, bandits ɗin nan da muke ji. To zamanin da akwai wannan gargajiyan, yana yin wuya mu sami ire-iren waɗannan abubuwan, saboda madawa da gbanu suna da ƙarfi, ba ma ganin irin wannan abubuwan.
To yanzun nan a waɗannan al'adun na da kenan, ta yaya ne za mu iya shigowa da zamanantaka saboda ‘'ya'yayenmu na yanzun nan da mu karan kanmu mu ga an zamanantar da abin kaɗan, ta yanda za a iya koyon waɗansu abubuwa waɗanda suke a al'adancen, a ga cewa ba a yadda al'ada ba, sa'annan kuma zamanin ba ta karɓe komai ba?
To, ta farko dai wannan abu ne mai yiwuwa a ƙanƙanin lokaci. Ta farko shine ‘'ya'ya da muke haifa yanzu, tsakanin iyaye da ‘'ya'ya, akwai abun da ainihi watan aka manta da shi, aka yar da shi, ma'ana harshe.
Harshe.
Yaro ya tashi ba a yi wannan harshen yare da shi ba, zai wuya ya san menene yaren take gudana. Kamar ni da na tashi, na tashi ne ina waƙa saboda kakanni sun tashi suna yi. Na tsinci kaina a cikin wannan yaren, na dawwama a cikinta. To dan na tashi na yi translating yare na don ƴan uwana da suke karkara su fahimci me ake nufi da cikin gari da ita ainihin ƙauye.
Yaren.
Ka ga akwai shi a harshe na. Ka gani ko? So a kasance shi muke cewa a Hausance cewa kowa ya bar gida, gida ta bar shi.
Haka ne.
So shi yasa nake cewa kira ne ga kamar iyaye da ƴaƴa, mu riƙe wannan harshen. Idan muka riƙe, zan yi waƙa da Gwaranci, ban tashi ina jin Gwaran ba, ta yaya zan faɗa wa al'umma da yare na su san me nake nufi? To ka gani, shine idan za mu yi wannan a sauƙi ne, abu ne mafi sauƙi a ƙanƙanin lokaci.
To me kake ganin ya janyo daƙushewan wannan harshen a tsakanin al'ummominmu?
To
Banda yi wa yara.
To.
Akwai waɗansu abubuwan da suka daƙusar da harshen?
Eh, to gaskiya ne, da dama akwai su, saboda an ce kamar ne zo mu zauna zo mu saɓa. Zamani ta zo an samu yarurruka an shiga juna. Bagware, Bahaushe, Ibo, Yoruba, Banufe ya shigo Gbagyi, sai ya kasance ‘'ya'yanmu da ake haifa sun tashi ne da wasu ƙabilu da idan ana son a fahimci juna dole sai an yi yaren juna. Sai kasance wace yare ne mafi kusanci da za mu fahimci juna shine kamar Hausa. Ka tashi kana Gwaranci, Ibo bai san me kake faɗa ba. Amma da yake shi yaren Hausa yare ce da ta zagaya wanda in muka yi shi
Ta gama gari. Harshe ce ta gama gari.
Gama gari. Yawwa, to shi yasa ka gani kaman wannan abun an samu waɗannan ƙananan matsaloli a baya. Amma insha Allahu da daidai tashiwa da wayewa da kuma ganewa da sanin mahimmancin al'adu da kamar wannan kaman gida taku da kuka zo kuna wayar da idon mutane, kaga a hakan insha Allahu ina da tabbacin za a samu ci gaba.
To yanzun nan a naka shawara, me kake ganin za a iya yi domin farfaɗo da al'adan Gbagyi?
To gaskiya na ji daɗin wannan tambaya. Abin da zai iya sa shi ne ta farko sarakunanmu. Sarakunanmu su dube mu da idon ƙima, su tuna fa sarauta asalin karan kanta sai da al'adun gargajiya. Ba a sarauta cewa a yanda aka ganta, mun san addini ta zo. Ita addinin bata hana ka ka taɓa ba. Ko ba gaskiya ba ne? So a sarakunanmu su dawo da gargajiya, don da sai ka ji gidan sarki muna da abin da muke cewa agbagi. Agbagi. To shekara in ta zagayo wani kuma akan ce agmama, agmamanya. To idan aka ce maka ana agmamanya a gidan sarki, duk garin da ka san akwai karkara Gbagyi sai an zo wannan gidan sarkin a yi wannan gagarumin taro. A nuna kowa ya zo da gargajiyan shi, al'adun shi, bori ne zai zo da borin shi, manu ne zai zo, madawa ne zai zo, masu agehu ne, masu ashama, masu mulogi ne, amuwai ne, agbalabi, duk sai a zo a taru. Ka gani ko? To sarakunan namu na zamani sun ajiye wannan, ba sa ɗaukansa da mahimmanci.
Wato sukan zo su bayyana al'adan yadda take Tsakankani.
Take. Ka gani? Sannan kuma bugu da ƙari, 'yan siyasanmu su ma ba su tallafa mana wurin nuna al'adunmu ba. A siyasance ai akwai Gwarawa ire-ire na da yawa wanda suna nan tare da mu, amma ba su bunƙasa wannan abun ya tashi sama ba. Da za su sa a hannu su bunƙasa wannan abun, ina ganin al'adun Gbagyi a Najeriya, ina ganin ita ce ta farko. Da za ta zama number one a ƙasarmu.
To kana ganin sanya kishin abun zai taimaka?
To eh, tabbas idan manyan kamar 'yan siyasa da sarakuna za su nuna kishi a wannan abun, ina ganin abu mafi sauƙi kenan ma a gare mu. Idan za su tallafa mana, ina ganin al'adun Gbagyi insha Allahu za ta yi gaba. Saboda kar ki manta na faɗa miki sarakuna, sarki ke kira garuruka da dama a yi taro. Ka gani, za a yi shi ne kamar yearly, ƙarshen shekara a taru a yi shi. Shi muke cewa agbagyi. In ka ji duk wani Bagware ya ji an ce agbagyi, to zai je nemi taro kobo yadda za a yi shi ma ya kasance a wannan wurin. Ko kana London ne, sai ka dawo gida domin ka yi witnessing wannan abun.
Okay.
To, kana ganin sanya kishin ma ƙananan yara a ƙananan makarantu kamar irin na firamare zuwa sakandare zai iya taimakawa don farfaɗo da al'ada?
Eh, insha Allahu, na tabbatar cewa a cikin makarantu akwai ticoci ma Gwarawa. Akwai lokacin da ya kamata, kamar akwai French, mukan je ai ana koya ma 'ya'yanmu French. To da gwamnati, kira na fa kenan gare su, za su yi mana wannan ƙoƙari a ce akalla kamar Neja ne. Neja muna da yarurruka uku wanda muka san sun yi fice a Neja, ma'ana Gwari, Hausa, Nufe. Inda gwamnati za su taimaka a kowace makaranta a bunƙasa wannan yaruka, a ce ai akwai interlanguages ai ko language readings, sai a sa Gbagyi tana da lokaci a lecture za a yi Gbagyi don saboda yara masu tasowa su tada wannan yaren. Ko ba haka ba ne? Hausa ma haka su tada nasu, Nufawa ma su tada nasu. To ganin yin haka, in gwamnati za su yi haka, wallahi za mu bunƙasa, komai zai daidai, za mu ji daɗi.
To Malam DDK, ba zan bari ka wuce ba sai ka ɗan rairo mana wata 'yar waƙa mu ji yaya. Don saboda ina son a tabbatar cewa yau ina tare da DDK ne.
To, a Gbagyi a taɓa za a yi tuwon ebyi wa gna wo ta nu wo da hna, wo ɓa nu kwa dogo. Mi ye ma ku fye ge eza wo tnutnu a ta ɓe wom. Agbagyi fe la ɓwa knu, awo fe nana, Shoko ga za bo wa ɓwa nu. Kabiru Alhaji TV yan gwen Shoko ba mwa ko mwa mwa, Shoko zhi kwa lafiya, Shoko nyi ba bma ko zhi. Agbagyi yi ta kpa bu ɓwa lo ma, yi ɓa la bya wye. Zanu wa gna wo ye Gbagyi wa la bu, yna da nu ba ɓwa myiya, Agbagyi a ɓyi bmya Nigeria, Shoko ko bma yi zhi, ya zakwe a kala yi, dada mina wa kala yi, Shoko yi, byinko ta wo yin. Bayana na ciwo, bayana na ciwo, oh bayana na ciwo, bayana na ciwo, mai lawa, oh bayana na ciwo, menene ya faru ne? Bayana na ciwo, ku baina wawa, bayana na ciwo, mai lawa gari ya waye, bayana, mai lawa ya fize, mai lawa makosa.
To masu kallon mu, kun dai ji daga bakin DDK, kun kuma ji yadda muka ya rero mana waƙoƙinsa, kuma kun ji yadda firar tamu ta kasance. A madadin duk waɗanda suka taimaka mana don ganin wannan shiri ya kammala, ina so in ce da ku Allah ya saka da alheri. Amma kafin nan, a buga, a tallafa, a sanya mana like, subscribe ko kuma a danna wannan ƙararrawan. Ku kasance da mu wata makon in Allah ya yarda. Ni ce taku Amina Ɗanlami Salihu nake muku bankwana a wannan rana. Sai mun haɗu a wani makon. Ma'assalam.